Abin da ya faru a Maiduguri, harin da 'yan Boko Haram suka kai, suka kashe sama da mutum 100 da wani abu, suka tafi da sauran sojoji, kuma aka kai sojoji sama da shida, wallahi akwai sa hannun Zulum a ciki. Wallahi ko kafara ba zan yi ba, na rantsa da girman Allah, Zulum shi ya kashe wa'annan mutanen. Harin da aka kai a Dara Jamal ta hanyar banki, Dara Jamal ta Bama, wallahi akwai sa hannun Zulum a ciki. Idan ba sa hannun Zulum a ciki, mutanen nan ko wata 2 ba su yi da maida su wannan gurin ba. Kuma sun tabbatar da cewa wannan jejin bai da lafiya. Jejin nan bai da lafiya kwata-kwata. Zulum yana aiki ne bai san abin da yake yi ba. Shi baya ƙaunar ya ga 'yan gudun hijira a garinsa. Ya riga ya gyara gari, ya yi komai, an fi son kawai, ya fi son kawai duk wanda ya zo Maiduguri a ce Maiduguri ta yi kyau, ta gyaru. Baya ƙaunar ya ga masu bara ko kuma 'yan gudun hijira masu neman taimako. Sai ya zo ya lallaba mutane, ya ce zan ba ku dubu ɗari ɗari, ya maida su garinsu, kuma alhalin bai ba su tsaron da za su zauna ba. Abin da ya faru a Dara Jamal wallahi kaɗan ne daga cikin irin abubuwan da suke faruwa a Maiduguri a yanzu haka. Kuma ba za mu zargi kowa ba, wallahi Zulum shi ya kashe su, Zulum shi ya kashe su, Zulum shi ya kashe su, wallahi ba kowa ba ne. Saboda shi ya ɗauki bayan Allah nan ba su wuce nan da wata 2 ya maida su, alhalin bai ba su tsaro, ingantaccen tsaro ba. Kuma ire-iren garuruwan da ake irin wannan abubuwan sun fi a ƙirga, dan dai wani garin da wuce a kashe mutum 20 30 ba ne, ba zai fito media ba. Wannan ma da abin da yasa ya fito media, an kashe mutane sama da 100, kuma an tafi da sauran mutane, kuma an kashe sojoji. Sai bayan an yi ɓanna kawai zai ɗauki zuga, ya ɗauki mota, ya je a dinga ce masa shi mutumin kirki ne, amma wallahi da sa hannunsa. Kuma wannan garin na Dara Jamal wallahi ba shi shi kaɗai ba ne. Akwai garuruwa da yawa wanda a yanzu haka ana nan irin wannan abin da ake yi. Idan kun ga an mai da gari yan Boko Haram ba su tare da wannan garin ba, to suna zuwa garin suna cefane, suna zuwa garin suna cefane. Amma duk wani matakan tsaron da aka kawo, wallahi ba su isa su hana yan Boko Haram shiga wannan garin ba. Ba su isa ba, wallahi ba su isa ba. Amma an zo an haɗa kai kawai. Kai na farko ka zo ka kori mutane a cikin gari, baka ba su wadataccen tsaro inda za su je su zaunar da su ba. Ka zo ka haɗa su da 100,000, 50,000 da buhun shinkafa, ka je ka kai su an kashe su. Illa iyaka a je a ɗauki bidiyo a aika UN, UN su aiko muku kuɗi, ku zo ku danne a jihunku. Ba ku da aiki. Duk wani tashin hankali da kuke gani ana cewa wai gwamna yana ƙoƙari ya zo ƙarshe, wallahi ƙarya ne. Babu abin da ya zo ƙarshe a Maiduguri. Yanzu akwai wani gari ana ce mai amma Malafatera, an mai da mutane. Na rantsa da girman Allah, duk sanda yan Boko Haram suka ga damar shiga, shiga garin suke. Ni mun yi magana dan garin, yan Boko Haram din da kansu suke cewa mun bar garin ne Abadam saboda mun tabbatar da cewa muna zuwa muna siyayya a gurin, muna zuwa muna siyayya a gurin. Ba dan muna zuwa muna siyayya kin kayan abinci ba, da tuni mun tayar da Abadam. Kuma a hakan ma ba a kwana 3 sun zo sun ɗauki mutane a cikin Abadam. Yanzu aka Adama baka isa kai tafiyan kilomita kaɗan ba. Duk gabaki ɗaya 'yan siyasar nan waɗanda suke rabe da ciyamomi, gabaki ɗaya daga masu zaune a Abuja sai masu zaune a cikin Maiduguri, amma sun iya su je su ɗauko 'yan talakawa, yara ƙanana, a zo da mata, a zo a zibga su a jeji, babu tsaro, a zo a dinga bin su ana kashe su. Suna zuwa suna cewa ana suna zuwa suna baza babbar riga, ana musu kallon mutanen kirki. Wallahi duk abin da kuka ji ya faru a Maiduguri, wallahi akwai sa hannun gwamnan nan, akwai sa hannun gwamnan nan, saboda bai bada wadataccen tsaro ba. Ya je ya gina gari, ya kera gari, baya so a shigo garinsa a ga mutane suna bara, a ga yara ƙanana, a ga yan gudun hijira, kuma ba zai iya riƙe su ba, sai ya ɗauki naira 50,000, 30,000 a ba su. Idan an kai su an zo an kashe su, sai a ce yan Boko Haram ne, kuma bakin su ɗaya. Idan ba bakin su ɗaya ba, me yasa ka san jeji bai da lafiya ka ɗauki 'ya'yan mutane ka kai su aka je aka kashe su? Me yasa aka je aka kashe su? Irin wannan abin da yawa. Yanzu mutanen da ka iba ka kai yankin Damasak da yankin Abadam local government ɗin, su me sunan su wanda ake zuwa ana kashe su? Me sunan su? Ka tabbatar da cewa jeji ne, tunkuruyan jeji, babu Gashakar, babu Jabullan, babu Yayu Mango, babu Talatan Gam, duk wannan garuruwan babu, kuma tsakiyar dokan jeji ne. Ka ɗauki mutane ka kai su Abadam local government, kullun zuwa bin su ake ana kashe su. Babu Arge, babu Kangarwa, babu Metile. Ka kama hanya sai ka zo Milfo sannan ka samu barikin sojoji. Ka kai mutane dokan jeji. Nijar ɗin ma da take kusa, Bosso da kanta ba tsaro ne ita ba, saboda zunzurutun girman jejin da yan Boko Haram da suke cikin jejin. Bosso da kanta da take Nijar bata wuce a shige ta a yi ɗauki ɗaɗɗe da ita ba. Timur shiga ake yi, Timur Nijar ce, saboda zunzurutun yan Boko Haram sun mallaki wannan gurin. Difa kanta yan Boko Haram shiga suke yi saboda zunzurutun yawan da suka yi a area Malam Fatori Abadam. Difa kanta bata tsira ba, barantana sauran garuruwa, kullun shiga ake yi. Amma kun ɗauki bayan Allah kun je kun kai su, kun haɗa su da buhun shinkafa, buhun shinkafa 100,000. An zo kullum wanda aka ga dama zuwa ake ana kashe shi. Nijar ɗin ma da take bakin boda muna ganin tana tsaro, zunzurutun yan Boko Haram sun yi ƙarfi a yankin Abadam Malam Fatori, shiga Nijar ɗin suke yi duk da irin tsaron take da. Amma kun ɗauki mutane kun je kun kai su dokan jeji.
Sai an zo an kashe mutane, mu gan ku da manyan riguna kuna fitowa kuna cewa wai ku mutanen kirki ne, ana muku kallo, ana muku hotuna. Wallahi ƙarya ne. Duk wani tashin hankali da kuke gani, wallahi akwai sa hannun wannan gwamna. Duk wani tashin hankali da wannan kashe-kashen da wannan ya ebi mutane a mayar da su, a je a kama su, a yanka su, kar ku ga laifin kowa, laifin Zulum ne, saboda bai ba da tsaro a jejin ba, kuma ya ɗauki mutane, kuma ya san da cewa za a zo a kashe su. Kana asaran yan gora, kana asaran yan bijilanti, kana asaran sojoji, baka shirya wa Maiduguri ta zauna lafiya ba, saboda kar a zage ka, a zo garinka a ga yara suna bara, a ce ai ga baki ɗaya garin mabarata ne, kuma alhalin kuka sa cikin bara. Wallahi abin da ya faru a Dara Jamal, kar iyayen yan Dara Jamal su zargi kowa, su zargi Zulum. Gari ko wata 2 bai yi ba, ku kama hanya ku mai da mutane, a zuwa kashe mutum sama da 150. Akwai ma wani ɗakin da aka nuna min tunda mutane aka yi a ciki, aka danna musu wuta, sai da aka tabbatar ya cika suka danna musu wuta, suka ebi mutane. Yanzu ba a san ma iya adadin mutane da suka iba ba, har sojoji sun iba. Ku zo kuna raina mana hankali, a ce wai an mai da ku kaza, an mai da ku kaza, an mai da ku kaza. Kuna ta mai da yan ƙauyuka, kuna ta mai da yan ƙauyuka, ana bi ana kashe su. Amma da yake yan midiyan Maiduguri tsinannu ne, wulaƙantattu ne, ƴaƴan asara ne, komai aka tashi ba za ka taɓa ji sun yi magana ƙauyukan Maiduguri ba, dai kai suna magana Maiduguri, sai dai kai suna magana Maiduguri. Eh, ya gyara Maiduguri, ya kwashe yan gudun hijira, ya mayar da su, ana bin su, ana kashe su, ana yanka su, shikenan. Gwara a je can a kashe su, amma akan su zauna a gari a nema musu mafita. To wallahi sai mun faɗa, wallahi sai mun faɗa.
Assalamu alaikum ya Sheikh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da farko ya Sheikh, muna so mu ji da wa muke tare.
To, da farko sunana a Sheikh Tahir Umar Suleiman Bauchi, an fi kirana da Almuballigh Tahir Umar Suleiman. Shugaba ne na cibiyar kusanto da juna da haɗin kan al'umma, wato At-Taqrib Unity Foundation da Turanci kenan. Mu'assasatu Taqrib wal Wahada da Larabci. Sannan shugaba ne na makarantar Abuzar Islamic Academy. Insha Allah.
Daga wani ɓangare kenan?
Daga ɓangaren Shi'a. Na'am.
Ya Sheikh, al'adan wannan kafa, kowane shekara takan zaga kan malamai ta yi hira da su dangane da yadda maulidi ya gudana.
Na'am.
Yaya ka kalli wannan maulidi na bana da yadda aka jerin gwano na muzahara?
To, maulidin bana zan iya cewa alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A duk lokacin da aka ce ka tara al'umma masu yawa, to za ka ga wasu suna bin doka da ƙa'ida, wasu kuma za ka ga suna saɓawa. Abin da yasa na ce alhamdulillah, bana waɗanda muke ganin suna kaucewa ko saɓawa ɗin sun karanta, ba su kai yadda suke a baya ba. Saboda haka muna fatan nan gaba ya zamo yadda kowa ya fita da clean mind, su ma su zamo sun fita da wannan farar zuciya ɗin da nufin raya ambaton ranar da aka haifi manzon rahama alaihi salatu wassalam. Na'am.
Alhamdulillah. Sheikh, kamar yadda labari yake yawo a kafafen jaridu cewa lallai an samu taimako a wannan shekara, musamman daga wajen gwamnatin jiha da kuma ɗaiɗaikun 'yan siyasa da kuma wadata. Ya al'amarin, ya gaskiyar lamarin yake?
To, gaskiya al'amarin taimako da aka ce gwamnatin jihar Bauchi ta yi gaskiya ne, ba ƙarya ba ne. Kuma kamar in ka duba, ai al'ada ce ta wannan gwamnatin dama. Za ga duk shekaru tana duba ƙungiyoyi, tana duba makarantu, tana duba zawuyoyi, tana duba tsangayoyi da waɗanda dai duk suke maulidi, ta ga ta ba su gudunmawa. To, bana ma haka ɗin ne, gwamnatin jihar Bauchi ta yi wannan ƙoƙari, ta ba da gudumawa na tallafin yin maulidi. Bayan gwamnatin jihar Bauchi akwai ɗaya daga cikin masu hali a wannan gari namu wadda ake kira da Alhaji Bala Wunti. To, wannan bawan Allah ya raba ainihin gudumawa na maulidi ga dukkan ɓangarorin da suke maulidin. Sannan bayan shi akwai kwamishinan kuɗi da ɗan gidan gwamna, su ma sun haɗu sun raba abinci ga masu yin maulidi. Sannan bayan su akwai Honorable Aliyu Aminu Garu, shi ma ya gayyaci duka ɓangarorin da suke maulidi, ya ba su gudumawa daidai bakin gwargwado. Ba abin da za mu ce ma waɗannan mutane face mu ce Allah ya saka musu da dubun alkhairi, Allah ya sa duk taro ko sisi da suka kashe Allah ya ninninka musu albarkacin wadda suka yi abin don shi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Ce kamar a yadda Na ji ka ambaci waɗanda suka ba da taimako al'ummar musulmi don gudanar da wannan maulidi. Ko wannan siyasa da ake yayata cewa wato shi ne kamar da sanatan Bauchi Kudu, Sanata Shehu Buba Umar, an ce shi ma ya ba da gudunmawa a wannan tafiya na maulidi na bana, kusan ana cewa miliyan 50 ya bayar. Ya gaskiyar lamarin yake, don ba mu ka ambace shi a cikin waɗanda suka taimaka ba?
To, in ka lura ina ambaton waɗanda suka taimaki ɓangarori ne, kuma daga cikin ɓangarorin har da ɓangare na. Ba zan ce bai ba da taimako ko gudunmawa na maulidi ba, ba zan ce haka ba. Amma abin da zan ce shine in ma ya bayar, a matsayinmu na jigo na masu yin maulidi, don in ka bincika ma wasu cewa suke yi wanda ya fara ƙirƙiro maulidin ma ɗan Shi'a ne. To, a matsayinmu na jigo dai zuwa yanzu babu abin da ya ba mu, ba kuma yanzu ba, a baya ma bai taɓa ba mu komi ba. Haka za mu ga ya zo ya yi rabo ya ba mu kowane ɓangare, mu kuma ya hana mu. So ba mu yi mamaki ba. So da muka tashi sai muka ce kawai su dai waɗanda suka yi, Allah ya saka musu da alkhairi, sai kuma muka kama baki a kansa. Idan ya yi ya tabbata ya ba da gudumawan, kamar dai ta tsaya ne a hanya wannan gudumawa, sai in ce to kaga ai wannan ya rage tsakanin shi da waɗanda ya ba su. Su dai waɗancan sun ba da kuma ya iske dukka ɓangarorin da suke maulidi. Wannan shine.
Kamar yadda na fahimci maganar ka shehi, kamar kana cewa bai ma taɓa taimaka muku wannan ɓangaren ko ɓangaren ku ɗan Shi'a na abin da ya shafi hidima ko wani rabo da zai yi ba. Su ba ka ganin kamar yakan yi abun yakan tsaya a wajen waɗansu ne, shi baya bincike ya san me ake ciki?
To, wallahu a'lam, ta yiwu abin da ka faɗan haka ne. To amma idan har ya yi ɗin sai bai iske mu ba, sai mu zo mu ce ya yi? Ba za mu ce ya yi ba ai. Kuma ni akwai wani lokaci da na samu dama, baki da baki na gaya masa cewa duka ɓangarorin nan kana musu abin da kake ganin ya kamata ka musu, amma banda ɓangaren Shi'a. To ban sani ba, yana cewa dai za a gyara, za a gyara, har yanzu ba mu san me yasa bai gyara ba. A taƙaice dai wannan shine.
To shi kenan Sheikh, Allah ya kawo gyara.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.